Yau 9 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 28 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV tare da ni Yahaya Mai Lafiya. Muƙaminmu na tsaro je kana yi ka ne, gwamnonin Najeriya. Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya kuma gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce muƙamin da ake jinginawa gwamnonin cewa su ne shugabannin tsaro a jihohinsu suna ne kawai. A wata hira da yi da manema labarai, gwamnan ya yi bayanin cewa gwamna a Najeriya ba shi da ikon baiwa jami'an tsaro umarni ba tare da amincewar shugabansu ba, domin iko da jami'an tsaro hurumin gwamnatin tarayya ne. Gwamnatin tarayya ya kamata ta sake duba yadda ake gudanar da al'amuran tsaro. Misali, a matsayina na gwamna, idan na kira kwamishinan 'yan sanda ko na ba shi umarni, zai ce sai ya nemi babban sufeton 'yan sanda na Najeriya, shi kaɗai zai ji umarninsa. Kowanne gwamna kuma haka ne, sai an bi wannan tsari, in ji shi. Ya ce akwai buƙatar ganin an sauya yanayin ikon tsaro a ƙasar saboda gwamnoni su samu damar ɗaukan muhimman matakai wurin tabbatar da tsaro a jihohinsu. Wasu jihohi sun nemi cewa a bar su su ƙara rundunar 'yan sanda na kansu domin gudanar da tsaro ta yadda suke ganin ya fiye musu. Yanzu kuma akwai buƙatar a sake duba wannan lamari saboda yanayin da muka shiga, saboda idan kiɗa ya sauya ya kamata rawa ma ta sauya. Gwamna Yahaya ya ƙara da cewa harkar tsaro abu ne da ya shafi kowa, kuma abin da ya shafi jiha ɗaya ne tasiri a dukkanin jihohin yankin. Ya jaddada buƙatar ganin kowa ya ba da gudummawa domin magance matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Kowace jiha tana zaman kanta ne kuma akwai ayyukan tsaro da suke gudanarwa, amma duk da haka aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta gwamnonin Arewa, kuma haka muke tarayya don abu ne da ya shafe mu baki ɗaya. Dole ne mu magance mu tunkari wannan lamari a matsayin al'umma ɗaya, kuma ta wannan hanyar ce kawai za mu iya samun sauƙi, in ji gwamnan. Ya ce gwamnonin yankin sun jajanta wa al'ummar Tudun Biri da jirgi marasa matuƙi na sojoji ya kai wa hari bisa kuskure da kuma al'ummomin jihar Filato da 'yan bindiga suka kai wa hari cikin kwanakin nan, inda ya ce sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan da za su dace domin tabbatar da cewa wani abu bai sake faruwa ba makamancin hakan. Ya ce mun yi baƙin ciki bisa abin da ya faru a Filato, kuma mun buƙaci al'umma da a kai zuciya nesa, mu yi ƙoƙarin samun zaman lafiya kamar yadda aka san mu da sauran ɓangarorin Najeriya. Fagen wasanni za ku ji cewa Man United na son Aston Man United da Aston Villa na zawarcin David. Al-Ettifaq za ta yi wa Henderson kafar ungulu. Manchester United da Aston Villa na sha'awar sayen matashin ɗan gaban Lille Jonathan David, ɗan Canada mai shekaru 23. Al-Ettifaq ta Saudiyya ba ta son rabuwa da Jordan Henderson na Ingila a watan Janairun nan, kuma damar har yanzu bata samu wani tayi ba a kansa. Matashin ɗan wasan tsakiya na Liverpool Fabio Carvalho na Portugal mai shekaru 21 zai tafi ƙungiyar Hull City ta ƙasa da Premier aro na sauran watannin da suka rage a kakar bana. An ci gaba da tattaunawa tsakanin Manchester City da Newcastle kan cinikin ɗan wasan tsakiya na Ingila Kalvin Phillips. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.